Yanzu haka dai wato bidiyoyi da ya karaɗe shafukan sada zumunta ya nuna hukumomin sojojin Burkina Faso sun tabbatar da sun riƙe ko kuma sun kama sojojin Najeriya guda 11 bayan wani saukar gaggawa da jirgin ƙasar Najeriya ɗin ya yi, wanda suka ce wato Najeriya ne ke shirin yi musu kutse. Wannan bidiyo dai ya karaɗe shafukan sada zumunta ne da ke nuna wani wato ainihin daga cikin manya-manyan jagororin sojojin ƙasar Burkina Faso, inda yake tabbatar da cewa sun riƙe sojojin Najeriya guda 11. Wannan labarin shine labarin da ya karaɗe shafukan sada zumunta a yanzu. Kamar yadda kuka sani dai, sojojin Najeriya sun kai ɗauki cikin gaggawa a ƙasar Benin a lokacin da ake yunƙurin yin juyin mulki. Wannan shine abin da ya jawo ga jiragen sojojin Najeriya suka dinga shawagi a ƙasar Benin har suka yi kutsen gittawa ta sararin samaniyar ƙasar Burkina Faso. Tuni ko wato jirgin wato Burkina Faso suka yi wato ainihin wato sojojin Burkina Faso suka sauke wannan jirgi kuma suka kama wa'innan sojojin na Najeriya. Wannan babban abin a yaba ne kuma abin a gode musu ne, sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske kuma sun nuna suna tsare da ƙasansu bilhaƙƙi da gaskiya. Haka zalika wannan abu ne da zai ƙara tabbatar da wato imani da 'yan dimokuraɗiyya suke yi bilhaƙƙi da gaskiya da kuma tsayuwa tsayin daka da yadda suka riƙe ya fi yadda 'yan Najeriya suka riƙe imani da kuma tsayuwa akan addini bisa ƙa'idojinta. Allah sa mutane sun fahimce ni. Duk da ba ɓangaren nan zan shiga ba, ita ma akwai wani buƙatar yin bayani bidiyo ta musamman a kanta. Amma dai kar a manta, idan yau aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Insha Allahu za mu yi bidiyoyi akan wancan maganar da na faɗi na yadda 'yan wato dimokuraɗiyya suke riƙe dimokuraɗiyya, suke iya yin komai a kanta, ya fi yadda suka yarda da Allah, ya fi yadda suka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta da wasu daga cikin musulman da suke iƙirarin musulunci. Kai tsaye kamar yadda muka ce, wannan bidiyon ya karaɗe shafukan sada zumunta da ke nuna sojojin Burkina Faso sun nuna tabbacin su akan kama sojojin Najeriya mutum 11, kuma yanzu haka suna hannunsu. Kuma haka zalika a wani rahoton ma suna tabbatar da cewa za su ɗauki mataki na kai tsaye na harbe jiragen da suka gitto ta sararin samaniyar su ba tare da izini ba. Ma'ana idan suka ƙara jirgi ganin jirgi a yanzu, to ba magana ne na su sauke shi ba, a'a, magana ne na su harbe shi kawai. Ba maganan a sauke shi, magana ne kawai na a harbe shi. Bayan labarin da ya karaɗe shafukan sada zumunta da cewa sojojin Najeriya sun kai ɗauki Benin, babban abin da ya fi ɗaukar hankali shine yadda shugaban ƙasar Najeriya ya jinjina ta musamman ga sojojin Najeriya da yadda ya ba su umarni, kuma umarnin suka aiwatar da shi cikin gaggawa, kuma suka yi ƙoƙari a ƙasar Benin na daƙile shirin juyin mulki kamar yadda labari ya zo. To a yanzu haka halin da ake ciki, sun wato ainihin gidajen jaridu da kafafen sada zumunta da masu sharhi suna ci gaba da tofa albarkacin bakinsu game da irin yadda aka ɗauki mataki na gaggawa akan yunƙurin wannan daƙile shiri na juyin mulki, da kuma nuna cewa dama ashe akwai irin wannan kayan aiki da kuma irin wannan umarni da shugaban ƙasa zai iya badawa a daƙile irin wannan hari wadda aka kai ma sojoji, sojojin da suke riƙe da ƙasa sukun da guda, aka je aka kuma daƙile kuma aka wato ainihin yaƙe su har aka daƙile wannan shiri nasu. Sojojin da aka yi musu training, sojojin da aka ba su wato makamai, ga waɗanda ba su da training, ƙauyawa ne, gidadawa ne, aka kasa ɗaukar mataki a kansu da kuma ma daƙile wannan matsalolin da ke addaban yankin arewacin Najeriya, musamman jihar Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kaduna, Neja da wasu yankuna a Abuja. Ana ganin yadda ake ɗauke mutane, ana kashe mutane, ana koran mutane a gidajensu, amma aka kasa ɗaukar mataki cikin ƙanƙanin lokaci. Sai ga wata ƙasa aka je aka yi ƙoƙari da yunƙurin da da an ba da himma kashi 2 cikin kashi 4 na himmar da aka yi akan wannan, da tuni an daƙile matsalar tsaro. Wannan zai gwada maka cewa ka gane cewa wato wa'innan mutanen tsinannu ba su da bambanci. Shi yasa a imani na, kamar yadda na ce na sha faɗi a wannan bidiyoyi na, da Bello Turji da wa'inda suke bila suke shugabantar mu da shugabanninmu na jihohi, mafi yawansu, ba duka ba, ɗaiɗai ne, amma ba su da bambanci da Bello Turji. Kusan duk ɗaya suke, kawai bambancin shine wannan ya samu muƙami, wannan kuma yana daji bai samu muƙami ba.
Wannan shine magana ta gaskiya, wannan kuma shine abin da na wato ainihin fahimta. Kuma muna fata Allah Ubangiji ya ƙaddara juyin mulki na alkhairi a wannan ƙasar tamu Najeriya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da izinin Allah sai an yi wannan juyin mulki, kuma da yardar Allah za a yi nasara, kuma 'yan Najeriya za su dara da wannan juyin mulki komun daren daɗewa kuma ba da jimawa ba bi iznillahi. Allah Ubangiji muke fata ya kawo mana sauƙi na wannan fitintunu, wa'innan azzalumai 'yan ta'adda da suke riƙe da muƙamai da suke riƙe da gwamnati, Allah Ubangiji ka juyar da su. Wancan ƙasan idan juyin mulki shine alkhairi a gare su, Allah ka kifar da gwamnatin azzalumai, don mun san suna cikin ƙangi a na ƙin ƙarawa. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar a manta, idan aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Daga nan nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.